Wani ɗan Shi'a ne yake son wata 'yar Ahlus Sunna, sai suka zo guri na, kuma ya fito ya gaya mata, ya ce shi ɗan Shi'a ne, shin kina so na haka ki aure ni, in ba kya so na na yi gaba. Kaga ya kyauta, bai mata taqiya ba, bai ɓoye mata komai ba. To sai suka zo guri na, sai na ce amma ni kai ka burge ni da ka bayyana mata aƙidarka, maimakon ka ɓoye mata sai an yi aure ta gano a zo a yi ta rigima. To ke kuma kin ji abin da ya ce, to me shawara ka? Nace kuma shawara ta ake nema bayan ya gaya miki shi waye. Nace to in shawara ta kuke so, ke me kike yi? Tace izala. Nace to ki je ki auri dan izala, kai kuma da kake Shi'a ka je ka auri ɗan Shi'a. Nace in kuka yi haka ya fi muku zaman lafiya. Dalili, idan tafiya ce tafiya, za a yi haifi 'ya'ya, ita za ta ce a kai su makarantar Usman bin Affan, kai ka ce a kai su can. Ita ta ce a sa Abubakar, a sa Aisha, a sa Umar, a sa Usman, kai kuma ka ce a'a, waɗannan a gurinka ba mutanen arziki bane, ba za a samu. To kaga daga nan an samu saɓani. Kuma an taɓa samun wannan a Rijiyar Lemu. Wannan ya zo ya yi ma wani, ya ɓoye wa uban yarinya aƙidarsa, sai bayan an ɗaura aure sai aka samu ya, bai gaya mata ga ida da yake ba. Sai ita babanta, kakan ita mata kenan, to sunanta Aisha, sai aka ce a sa Aisha, sai ce shi ba za a sa masa Aisha ba. Kuma yarinya ta ce dan me? Ce shi dai ba a san wannan suna. Aka dai dan samu turja da farko ba a gane meye ba, sai daga baya sai take bayyana cewa ai su ba sa son kwata-kwata sunan Nana Aisha, ba ma sa son su ji sunan. To da aka sa mata Aisha, su kuma suke kiranta Indo, wai Indo yar Garbati. Musa an ce wa Indo yar Garbati, ai wulakanci ne ko? Indo yar Garbati, ma'ana Aisha Sayyidina Abubakar, Abubakar din ake kira Garbati, sai kuma ake kiranta Indo. Kaga dai wulakanci. To saboda haka nace to ni shawara ta kenan, amma ba cewa ne fa dole sai kun yi haka ba. Shawara na baku da zai fi zaman lafiya. In kun ga za ku je ku yi abin ku, kuma ni ban ce kakku ba, amma dai ga shawara ta ka ayi. Yawwa.